Masu kallon mu, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. Bar mu je ƙasar Tunisia, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci wani taro inda cibiyoyin kuɗi na ƙasa da ƙasa da na yankin suka hallara domin tsara hanyoyin da za a taimakawa Libya. Bar mu riga ƙasar Najeriya, inda mata 'yan Shi'a sun yi zanga-zanga a Kaduna suna neman a sako shugabansu da wasu da dama da ake tsare da su tun bayan arangama da aka yi tsakanin sojoji da mabiya shugaban nasu. A can ƙasar Liberia, yara biyu da suka kamu da cutar Ebola waɗanda ma'aifiyarsu ta rasu rana 31 ga watan Maris sun fara samun sauƙi bayan da suka yi amfani da wani magani da ake kira ZMapp. A can ƙasar Libya, ministan harkokin wajen ƙasar Italiya ya isa babban birnin ƙasar don nuna goyon baya. A ƙarshe, bari mu je ƙasar Afirka ta Kudu, inda an ka ayyana Allister Coetzee a matsayin sabon koci na wasan rugby. Masu kallon mu, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.